لعلكم تذكرون.
Haka yayi?
ففروا إلى الله إني لكم نذير مبين.
Na matsala?
صدق الله العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yau Litini 3 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1446, wanda ya daidai da a 3 ga watan March shekara ta 2025 miladiya. Muna ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin a Suratul An'am. Za mu tashi aya ta 4.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. الله سبحانه وتعالى يتي waɗannan kafiran ba wata aya da za ta zo musu daga ayoyin Ubangijinsu sai sun kasance masu juya baya, masu wato rashin a wa'aztuwa daga wannan ayar ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ayar Allah, idan aka ce ayar Allah, yawanci hankula na amawa yana tafiya cewa ana nufin ayoyin Alƙur'ani ko ana nufin mu'jizozi na manzanni. To amma a haƙiƙa gaskiya ayar Allah bai taƙaito a cikin littafin Allah ko mu'jizozin manzanni ba. A ayar Allah subhanahu wa ta'ala shine duk wani abu da yake nuni da cewa Allah Allah ne. Duk wani abu da yake nuni da cewa Allah Allah ne, to wannan aya ne daga ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ko haka ne, to komai da komai ayar Allah ne. Komai da komai ayar Allah ne. Domin kamar yadda ka sani, wato masana Allah subhanahu wa ta'ala suna ɗaukaka himmansu daga kallon afar zuwa kallon mu'assir, daga kallon mutum zuwa kallon Ubangijin mutum, daga kallon halitta zuwa kallon Ubangijin halitta. Wato suna ɗaukaka himmansu kamar dai yanda walillahi al-mathalul a'la masu irin exhibition idan ana yi, ba kana zuwa mutum yana kallo a ce wannan zanen wane, har ka gama ga zane iri ɗaya, amma saboda wannan da rishar wane ne, wato da paint ɗin wane ne, alƙalamin wane ne aka zana da shi, sai ka ji yayi tsada yayi daraja, kaga ana ta kallo ana girmamawa saboda wannan zanen wane ne, ana kallo ana kallon wane a ciki. Haka dukkan abu, in ƙere-ƙere ne, in ka kalli ƙiran mota, ƙila in ka san wanda ya ƙera ta, za ka riƙa kallon ku biyu kuna kallo, kai da ka san wanda ya ƙera, kana kallon wanda ya ƙera, kana girmama gwanintansa cikin ƙerawa. Shi kuma wanda bai san wanda ya ƙera ba, yana tsayawa a zahirin wannan abin kawai da aka sana'anta haɗin shi kaɗai ya sani. Dalika mablaghuhum min al-ilmi, iyakan iliminsa zahirin wannan abin. Ya'lamuna zahiran min al-hayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Sai ya zama ba abin da ya sani sai wannan abin da ke zahiri. To shi kuma masanin Allah subhanahu wa ta'ala, dan haka wa mata tihi min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha muridin, ba ana yi ne kawai da kafirai ba, har daga musulmi wanda ya zama yana kallon ayoyin Allah, yana kallon abubuwa, yana kallon wannan wato tanasuk da insijam, wato wannan tsari da yake cikin halittan Allah, tsari da yake cikin kaun, Yanda komai yake tafiya da matuƙar tsari a cikin abubuwan da Allah ya halitta. Sannan kuma duka wannan baya shiryar da shi zuwa ga ganin Allah, wata maida hankalinsa da zuciyansa da imaninsa zuwa kallon mahaliccin waɗannan abubuwan, to ya shiga cikin masu juya baya daga ayoyin Allah. Shi ma ya shiga cikin wannan. Da haka abin da ake so, duk abin da ka gani shine zaka ji mawaki yana wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Kowane abu akwai ayar Allah da yake nuni da kaɗaituwan Allah a cikin wannan abin. Duk abin da ka kalla ya kamata ka wuce kallon zahirin wannan abin zuwa kallon wanda ya tsara abin, wanda ya halicci abin, wanda yake gudanar da abin ya zama yanda ya zama subhanahu wa ta'ala. Wannan shine in mutum yayi zai zama bai juya baya daga ayoyin Allah ba. In mutum ya zama haka to ba mai juya baya daga ayar Allah ba ne. Amma matukan zaka shagala da wannan madda din, zaka shagala da zahiri. A madda shine mata, wato wannan abubuwan da suke cikin kau, zaka shagala da su baka maida hankalinka zuwa mahalicinsu ba, to kai ma kana da rabo cikin i'radi daga ayoyin Allah subhanahu wataala. Don tunda aka jingina ma abin idafa, wata aka jingina wa Allah, wa ma tatihim min ayatin min ayati rabbihim, ko mun sani dai wannan yana nufin umumi ne, ba bukatan sai mun tsaya mun yi tafsirin shi. Wata ana nufin kowace aya daga ayoyin Allah, saboda ga nan na kira ce ta zo fi siyakin nafi. Kowace aya daga cikin ayoyin Allah, afwan, ba siyakin nafi ba, amma dai siyaku ashar, amma dai duk abu ɗaya ne, siyakun nafi da siyakun sharti. Ba za ta zo masu ba sai sun kasance masu juya baya. To in mutum ya zama yana juya baya da kowane ɗaya daga cikin wannan, to shi ma zai zama siyaqun nafi, zai zama yana daga cikin irin waɗannan wanda suka juya baya. Wannan dalilin ne yasa ake da wata magana shahararriya da ake ruwaita ko wanda yake cewa ban ganin komai sai na ga Allah kafin wannan abin, ban ganin komai sai na ga Allah bayan wannan abin, ban ganin komai sai na ga Allah tare da wannan abin, ban ganin komai sai na ga Allah cikin wannan abin. Wannan ba yana nufin irin maganan da wawaye ke faɗa ba, yana nufin irin maganan da maɗaukaka a cikin sanin Allah subhanahu wa ta'ala suke faɗi, wanda suke ɗauke himmansu daga kallon zahirin abu zuwa kallon wanda yake sarrafa abin, wanda ya halicci abin, wanda yake juya abin. Babban malami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi magana akan wannan abin, akan wannan maganar, wannan kalmar, ma ra'aitu shay'an illa ra'aitu Allah qablahu wa ba'dahu wa ma'ahu wa fihi. Yake cewa bayan ya kawo wajihin fassaran abin, yace idan ana nufin fuskan zuhuru sani'i fi san'atihi, ana nufin fuskan bayyanan wanda ya sana'anta abu cikin sana'arsa, da ka gani zaka gane wannan na wane ne, wannan aikin wane ne, sai hankalinka ya koma kan ainihin mai aikin, ba zahirin wannan aikin ba. Yace to idan ana nufin wannan ne, yace fa hadha sahihu, bal innal qur'ana kullahu yubayyinu dhalika wa yadullu alayhi. Yace ba wai kawai cewa wannan maganan daidai bane, dukkan alqur'ani ma wannan abin yake bayyanawa, kuma wannan abin yake nuni zuwa gare shi. Saboda haka shine kamar wannan ayan wa mata tihim min ayatin min ayati rabbihim dinnan illa kanu anha mu'ridina. Yace wa huwa dinul mursalin, yace shine addinin manzanni. Wannan i'tiqadin cewa ma ra'aytu shay'an illa ra'aytu Allah qablahu wa ba'dahu wa ma'ahu wa fihi. Yace wa huwa dinul mursalin, shine addinin manzanni. Wasabilul ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Yace shine kuma hanyar waɗanda Allah subhanahu wataala ya wa ni'ima na annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Wa huwa i'tiqadul muslimi, yace kuma shine i'tiqadin dukkan musulmi min ahli sunnati wal jama'ati, daga ahli sunna wal jama'a. Wa man yadkhulu fihim min ahli ilmi wal iman, Ga wanda yake shiga cikinsu, watan ahlus sunna wal jama'a ɗin nan, daga ma'abuta ilimi da imani, min zawili ma'rifati wal yaqin, ya ce daga ko wa zawil ma'rifati wal yaqin min al awliya al muttaqin, ya ce da kuma wato ma'abuta ma'arifa, sanin Allah da yaƙini, sakankancewa tare da Allah, daga waliyan Allah masu tsoron Allah. Wa zawil ma'rifati wal yaqin min al awliya al muttaqin. Yace wannan shine addinin su. Saboda haka duk wanda ya fita daga cikin waɗannan sai dai ya neman ma kansa waje. Duk mutumin da zai ga asar, wannan asar ɗin, ya ruɗu da wannan asar ɗin, bai mai da himmarsa zuwa ga mu'assir ba, ya ruɗu da wannan zahirin abin da yake gani, bai mai da himmansa zuwa ga wanda ya samar da wannan abin ba, to ya shiga cikin waɗannan masu juya bayan. Wa ma tatihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin, face sun kasance masu juya baya. Kamar yadda na ce, ba wai dole sai waɗanda ba musulmi ba, har wanda yake musulmi zai iya zama cikin waɗanda suke juya baya, sai dai shi ba zai zama cikin wanda za su biyo aya mai zuwa ba. Faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Faqad kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum fasawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faqad kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum, lallai sun ƙaryata gaskiya lokacin da ya zo masu. Fasawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. To da sannu labarin gaskiya na abin da suka kasance suna izgilanci da shi zai zo masu. Kaga Allah subhanahu wataala ya kawo su a matakai uku, kuma da wata irin dukka ta Alƙur'ani. Farkon abin da ake fara samu shine juya baya. Wa ma tatihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridina, juya baya. Mataki na biyu shine ƙaryatawa, wal iyazu billahi, bayan juya baya, faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum. Mataki na uku shine istihza'i, izgilanci. Ko fa sawfa yatihim, matasa za su masu wanda alƙalumman su suke nan ba su bushe ba, za su taimake mu su yi mana binciken alhaqqu daga cikin Alƙur'ani, alhaqqu da dilalat ɗinsa daga cikin Alƙur'ani. Domin in Allah ya ce alhaqqu, abin da yake nufi shine abin da zai bayyana ma mutum, zai bayyanar wa mutum bayyanan da bai isa ya kore ba, zai bayyana maka bayyana mai ƙarfi da baka isa ka kore ba, ko ka yi imani ko baka yi imani ba, dole ka sallama ka yadda. Ko sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahu annahu al-haqq, annahu al-haqq. Ko fa waqa al-haqq wa batala ma kanu ya'malun, fa waqa al-haqq fa dhalikum Allahu kaza. Saboda sun gan shi kuru-kuru, alaysa hadha bil haqqi? Ko sun daga wutan nan kuru-kuru. Wal waznu yawma idhin al haqqu, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wal waznu yawma idhin al haqqu. Ranan kowa zai ga ga kayan nashi nan, ga aikin nashi nan ana aunawa. Saboda haka ranan kuru-kuru mutum zai gani, bai isa ya kore ba. To duk abu in ka ji an ce alhaqqu alqur'ani, abin da yake nufi kenan. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شيء فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. قالوا الآن جئت بالحق, yanzu kan ba yanda za su, fadhabahuha, suna yankawan ba su san su yankan, amma saboda gaskiyan ya bayyana masu kuru-kuru. Ko al'ana ji'ta bil haqqi, alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin, ko fala takun minal mumtarin, kar ka zama cikin masu shakku, dan in alhaqqu ya zo ba maganan kokonto. Ga can a suratu Yusuf, qala ma khatbukunna idh rawatunna Yusuf an nafsihi qulna hasha lillahi ma alimna alayhi min su qalat imra'atul aziz al'ana hasal haqqu.
Ana rawattuhu an nafsihi wa innahu lamina sadiqin. Ko al'ana hashasal haqqu, yanzu kam gaskiya ya bayyana kuru-kuru, ba ta da yanda za ta yi da shi sai ta sallama ta yadda. Saboda kamar misali ne, walillahi al-masalul a'la, mutum ya zo ya laifi, amma wannan misalin ma ya fi wannan. Mutum ya zo ya laifi, ana wayayi ba a gane wanda ya yi ba, ashe an sa kyamara a wajen, wane yana shi ba shi yayi ba, yana rantsa-rantsa yana kuka, sai a zo a sanya kyamara, sai ya gan shi gashi da kayan jikinsa da shigansa da komai na jikin nasa yana aikatawa. To kaga ai al'ana hasasal haqqu, ko ba yadda yanda zai ya kore wannan maganan yanzu. To in ya sami kansa a wannan yanayin sai ya sallama. To in ka ji alhaqqu a alqur'ani, abin da yake nufi kenan, gaskiyan da tafi ƙarfin, domin shi kowane ilimi matakai ne. Duk wanda zai baka karatu, hujja a takarda da sauransu, ya maka bayani, gayan abin da zai maka sunan ilimin shi al'ilmun nazari, ba zai gushe yana da shakku ba. Shi yasa aka ce babban malami al-Imam al-Fakhr Razi, wanda yake kowa ya san shi a cikin ilimin kalam da cikin ilimin usul da ƙarfinsa, ko al-Imam Surki al-Ibn, in ya ce al-Imam yana nufin al-Fakhr Razi ko? To amma an ce da ya zo rasuwa sai da ya dawo yana cewa da ma ya mutu irin mutuwan mata tsofaffi, irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata kin yi imani da Allah, ta daga kan nan kawai, bai tsaya ya shiga. Kuma wannan duka haka suke, duk wanda suka shagala da ilimin nazar, watan ilimin bincike na ƙwaƙwalwa da sauransu, zaka ga da ragowar shakku. Shi yasa aka ce ana cewa wata mata, ina yawan ba da wannan kissan ko, an nuna shi na neman hujjan Allah. Saboda mene? Saboda ilimi ne nazar, ilimi ne na nazar wannan. To amma shi alhaqqu ilimi ne da yake zuwa ma mutum wanda la madfa'alahu, ba ya da yanda zai iya ture shi, wannan abin haka yake kawai. Wannan shine haƙiƙanin ilimi. Yasa zaka ji ana cewa haqqul yaqin, haqqul yaqin. Dan haka waɗannan saboda inadinsu, duk da haka alhaqqu ya zo masu, faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum, alhaqqu ya zo masu, amma duk da haka suka sa kafa suka ture, suka ce ba su yadda ba. Fa sawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Wannan ayar, kamar yadda muka ce, wannan suran ta riga suratul shu'ara sauka. Shi ma yana daga cikin mu'jizozin Alqur'ani. Anan Allah ya ce faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fa sawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. A suratul shu'ara sai aka yi talhisin wannan, saboda ai ka riga ka san bayanin da Allah zai maimaita wannan ayar, sai bai kawo ta da tsawonta ba, sai ya ce kawai faqad kazzabu fa sayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Ai an san bil haqqi lamma ja'ahum ne suka karyata. Sura kawai za a ce faqad kazzabu fa sayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Wannan yana cikin watan jamaliyatu tansik da ibda da tartibi na ayoyin Alqur'ani, saboda an riga an maka bayanin shi. Shi yasa duk in kaga kissa a cikin Alqur'ani ko magana a cikin Alqur'ani, to yana ginawa a wata magana ce da ta gabace shi irinta, amma ba maimaitawa ba ne. Sun gaskata da haƙƙo lokacin da ya zo masu. Allah subhanahu wataala ya ce da sannu labari abinda zai zo masu ba labari ba ne, gani ƙuru-ƙuru ne. Ba saufa ya ce an ba'u ma kanu bihi yastahzi'un, gani ƙuru-ƙuru ne za su. To amma Allah subhanahu wataala ya ce masu labari ne saboda wato shi wannan labari ne na tabbas, ranan za su gan shi ƙuru-ƙuru. Amma ya tasa'aluna anin naba'il azim, in ka ji annaba'u to labari ne shi ma wanda ɗan adam ba ya da hanyar da zai kore shi. Na.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Alam yarau kam ahlakna min qablihim وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. Allah subhanahu wataala ya ce, shin ba su gani ba? Ba su gani ba, kam ahlakna min qablihim min qarni. Guda nawa muka halakar na ƙurun kafin su. Makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum. Mun ba su mulkin ƙasa irin mulkin da ba mu ba ku ba. Wa arsalna samaa alaihim midraran. Muka aiko masu da sama, watan da ruwan sama tana zuwa tana kwarara a kansu. Waja'alna al-anhara tajri min tahtihim, kuma muka sanya ƙoramu suna gudana ƙarƙashinsu. Fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Sai muka halakar da su da zunubansu, sannan muka tashi wani ƙarn ɗin a bayansu. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarn. Allah subhanahu wataala ya ce shin basu ga a qurun guda nawa muka halakar kafin su, al'ummu nawa muka halakar. Wata anan Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka ce ayoyin nan na Makka ne, lokacin kafirai suna jin kansu da izza da ƙarfi da ɗaukaka da arziki da sauran abubuwa. To Allah subhanahu wataala yana nuna masu su fa ba komai bane. Allah subhanahu wataala ya halakar da al'ummu domin ɗan adam abin da yake haifar masa da gatrasa da jin kai da ganin cewan shi ya fi saura ko shi daban ne, ko ya fara tunanin ma da ƙoƙarinsa da dabaransa ne ya sami abin da ya samu. To da kaga ɗan adam ya kai wannan matsayin, to alaman halakan daularsa, rushewar daularsa ce ta yi. Daga lokacin da ɗan adam ya fara jin cewa shine ga can Allah yana ga wani ma masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i fahtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil amsi kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Ko dan adam zai rika jin cewa innal insana la yatgha an ra'ahu stagna, yana jin cewa shi ya isa, saboda haka sai ɗagawa na jin ɗaukaka, ɗagawa na jin cewa shi yanzu kaman shi abin da yake so ake yi, kuma abin da baya so ake bari, wata in ya so a yi, in bai so ba a ƙi yi dole. To da ɗan adam ya ji wannan, to Allah subhanahu wa ta'ala yana da kishi. Allah yana da kishi. Da bawa ya fara jin wannan, kuma ko gwamnato dauloli ba ita bace, ko shekara 100 ƙila ba ita bace, ƙila wata daula ne, duk abin da take yin nan Birtaniya ta yi shi ko fiye da shi. Duk abin da take yin nan wasu ƙasashe, abin da zai baka mamaki ma, duk abin da suke yin nan an yi lokacin da fa Rum suke yi da Farisa, Iran ɗin nan da kake ji, da Rum, in an ce Rum ana nufin Turkey. Sabanin yadda mafi yawan mutane suke kallon Italy kaɗai, ba Italy ba, Turkey har da su Italy ɗin, amma dai Rum ɗin ta fi yawa ma cikin Turkey. Shi yasa za a ga habaran Rum da yawansa yana ƙasan Turkey, ko da yawa daga cikin habaransu. To in mutum ya je zai ga abubuwan ban mamaki Na ci gaba, duk abin da kake tunani na umran, na ilimi, na civilization da sauransu, za ka ga asar ɗin civilization ɗin da ɗan adam ma har yanzu ya kasa gane ya aka yi aka yi. Akwai wani masallaci wanda asalinsa church ne, da wasu alwah a cikin shi, wasu alluna. Yanda wanda suka faɗa mun suka faɗa, ban sani ba haka ne ko ba haka ba, sun ce har yanzu an kasa gane ya aka yi aka shiga da wannan allunan cikin wannan wajen. Saboda haka lokacin da musulmai suka yi gazmin garin ƙarƙashin Abu Ayyub al-Ansari, duk dai an san kissan, suka karɓi wannan garin ya zama ƙarƙashin musulmi, da aka mai masallaci sai dai canza hotunan allunan aka yi, don ba za a iya cire su a fita da su ba, don ba a sanya aka yi aka shigo da su ba. Ga su dai a ciki, amma an rasa ta ina aka shigo da su. Kaga gini shekaran shi 1000, amma ya fi ginin da aka yi yau ƙarfi da lafiya, ba abin da ya same shi shekara 1000 ko dubu da wani abu, yana nan a tsaye. To Allah kaɗai san. Ga Misra nan muna tafiya ma da nisa, daulatul fara'ina, ba irin ƙarfin da fara'ina ba su yi ba, ba irin ƙarfin da ba a shimfiɗa ba na mulki a ƙasar Misra, wanda shi ma har yanzu wannan ahramat da kake gani kawai makwanci ne fa na sarakuna. To amma har yanzu ilimi na sanin technology na gini ya har yanzu bai daina bincike ba, ya aka yi aka gina waɗannan ahramat ɗin, da me aka yi amfani aka ɗauki waɗannan duwatsu aka ɗaɗɗaura su aka jera su, tunda a lokacin ba crane, ba abubuwan da ake amfani da su na ɗaga abu mai nauyi. To da me aka riƙa ɗaukar? Domin ban so in yi abin a ƙaddarawa, amma abu ne ana faɗin cewa in dai ɗan adam ne da hannu wannan ɗabi'i zai ɗaga, to ana neman aƙalla ɗaruruwa ko dubban mutane ne, kowane tobali ɗaya su ɗauke shi su ɗaura shi. To ya aka yi? Kuma ko da mutane kaman kimanin, na manta adadin, kaman kimanin mutum 50,000 aka ce, ko da sun kai mutum 50,000 za su zauna suna wannan ginin, to ya kamata a ce sun shekara 80 ko fiye da 80 suna aikin gina wannan ahramat. Amma ga su suna tsayi, na manta alƙam ɗin. So abin da dai nake so in nuna, duk abin da mutum yake tunani, ai waɗansu al'ummu sun gabata sun yi duk abin da ba a zato na nuna isa da mulki da tsagawa da jin cewan kaman su suke sawa ko su hana. To kuma da wannan ya same su, sai Allah subhanahu wataala ya halakar da su. Anan Allah ya ce alam yarau, shin ba su ga? Alhali kuma kowa ya san cewa ana magana ne da mutanen Makka a nan wajen, kuma kowa ya san mutanen Makka ba a gaban su aka halakar da waɗannan mutanen. Amma dai abin da ake nufi shine ai sun karanta kuma an yi masu tanakul da tawatur. Ka san shi magana in ya zo maka da tawatur yana zama kaman a idonka aka yi. Idan mutane 1000 wanda aka yi a idonsu suka ba mutane 1000 labari, su ma suka ba mutane 1000 labari, har aka iso ƙarn ɗinka, generation ɗinka, kuma aka ba ku labari, to ai yana matsayin kaman kun gani da idon ku ne. Ko? To labaran waɗannan al'ummu sun zo ma larabawan Makka da hanya irin na tawatur. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce alam yarau, shin ba su gani ba? Kam ahlakna min qablihim min qarnin, a wato qurun guda nawa. Aka ce qarn, idan aka jingina shi da al'umma, to yana nufin mutane wanda suke zamani ɗaya. In aka ce qarn aka haɗa shi, wato yana nufin sa'o'a, shine akran, tsarora, wanda suke tsarora. Amma idan aka jingina da mutum ɗaya, to yana nufin tsawon wasu shekaru. An yi saɓani akan yawan shekaru, wasu ce shekara 70, wasu ce 80, wasu ce 100, wasu ce 120. To amma dai hadisi na Abdullahi ibn Busr, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mashi sataqishu qarnan, ya ce zaka rayu ƙarni guda, kuma sai ya rayu shekara 100. Sai ya rayu shekara 100. Amma in ka lura, khairul quruni qarni Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, ba dole yana nufin shekara 100 100 ba, shi kuma yana nufin dai waɗanda suke tare a wannan lokacin, sai waɗanda za su zo bayan su, sai waɗanda za su zo bayan su. Da haka a nan ana nufin dai wato jama'u ko dauloli waɗanda Allah subhanahu wataala ya halakar saboda kafircinsu. Makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum. Mun ba su wato mulkin ƙasa, abin da yake nufi kenan, amma fassaran shi wato mun kafa su a ƙasa, mun sa su suna jin cewan wato kaman sai abin da suke so za a yi. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala ya kawo na farko da makkannahu, na biyu lam numakkin lakum, ba lam numakkinkum ba, dan ya nuna maka su na farkon an fi kafa su, sun fi samun izza da mulki. Malam numakkin lakum, kowa ya san ana maganar mutanen Makka ne, ba ana nufin al'ummun da za su zo ba. Zai yi a yanzu an sami waɗanda suka sami tamkini a bayan ƙasa fiye da wanda suka gabata, wannan Allah ne masanin wannan. Amma dai muhimmi su mutanen Makka da ake magana da su a wannan lokacin an kafa waɗancan al'ummun, Adawa, Samudawa, Ashuriyun, Fainaqiyun, ga suna civilizations daban-daban, mutanen Indiya, mutanen Sin da sauransu, wanda duka an yi habarat ariƙa jiddan, kamar ba za su ƙare ba, kuma suka zo suka zama labari. Ga Girkawa nan, in ababin ilimi ne da abubuwan da suka shafi wannan. To a taƙaice ma dai ga daular musulunci da wannan daga baya ne ta Andalus, ko kaman ba a yi ba. Kuma shi wannan yana daga cikin sunnan Allah ne, shi yasa fa ahlaknahum bi dhunubihim, zamu zo kai abin da ake nufi da shi. Wa arsalna samaa alaihim midrara, mun aiko masu sama tana zuwan masu tana mai kwarara, watan dai mun aiko masu da ruwan sama. A nan kam ya kamata a ce wanda ba su yadda da majaz ba su yadda da wannan, kowa ya san dai ba saman ne aka aiko ba, ana nufin ruwan saman ne aka aiko. Waja'alna al-anhara tajri min tahtihim, ko muka sanya ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashin su. Watan an ce tajri min tahtihim ana nufin idanun ƙoramun daga inda suke suke fitowa, kuma suna nan a cikin garuruwansu. Kaga wannan wata ni'ima ce mai zaman kanta. Sannan kuma ya zama a'a, ƙoramun suna zuwa suna ratsawa ne ta ƙarƙashin ku, shi ma akwai shi, kamar can ayan suratul Tauba ko wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu
تجري
tajri tahtaha al-anhar ko khalidina fiha abadan dhalika al-fawz al-azim. Tajri tahtaha al-anhar. Kaga anan ƙoramu suna gudana, duk da dai kira'a ce akwai wanda ya karanta tajri min tahtiha din, amma dai mafi yawan kirawa sun karanta tajri tahtaha, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin su, wato ba daga ƙarƙashin su suke bubbuga ba, amma isan mulki shine ya zama daga ƙarƙashin ka ƙoraman yake fitowa. Ko yanzu ba ga irin su Misra da Sudan ba, kullum suna cikin firgici saboda manabi ɗin ƙoramansu daga wata ƙasa ne, suna tsoron wani abu, kuma arzikinsu gaba ɗaya rayuwar ƙasar Masar gaba ɗaya ya dogara a kan Nil, akan ƙoraman Nil, komai da komai nasu akan shi. Shi yasa mutanen ƙasar ma kusan fiye da 90% suna nan akan wato kan ƙoraman, gefen ƙoraman, daga farkon shi Alexandria zuwa ƙarshen shi a Aswan, duka a nan suke sun taru, arzikinsu duka yana ciki ne. To shi yasa suna ganin shine ma rayuwansu ba, amma kullum suna cikin firgici kada ƙasan da ƙoraman ya fito daga cikinta ainihin idanun yake ciki, wani abu a fusata su su yi wani abu, kullum cikin ittifaqiyat ake. To kaga dan mene? Dan ba waja'alna al-anhara tajri min tahtihim bane, da a ce daga ƙarƙashin su ƙoramun suke, To shikenan su suke tahakkum da arzikinsu, ba abin da zai ba su tsoro. So yana nuni da ƙarfin tahakkum da arziki, Allah subhanahu wataala ya sanya ƙoramun ma daga ƙarƙashinka suke ɓuɓɓuga suna fita. Fa ahlaknahum bi dhunubihim. Sai Allah subhanahu wataala ya ce sai muka halakar da su da zunubinsu. A nan zunubi, ‘yan uwa, ba yana nufin kaɗai ƙin sallah da ƙin azumi ba. Ba shi kaɗai ne zunubin da yake haifar da halakar da al'ummu ba. Zunubi kala biyu ne suke haifar da lalacewan civilization. Zunubin bijirewa rububiyya, watan zunubin Allah ya ce ku kula da wannan abin, ku bar shi ku kulawa da shi, ko ku ce ai ku kawai ko a wani hali ku ne maɗaukaka, saboda ai ku na Allah ne, saboda kowane hali ku ba abin da zai faru da ku. Allah ya ce a yi kaza ka ƙi. To shi wannan sunna kauniya ɗin, kamar yadda kullum muke faɗi, bijire masa bijirewa Allah ne. Allah ya ce wanda ya yi ƙoƙari Allah zai taimake shi. Sai ka kwanta ka ƙi ƙoƙari ka ce kai kana son taimakon Allah, wannan raini ne ga janabin Allah subhanahu wataala. Shi yasa ina yawan faɗi, ina yawan faɗi, shi ma na roƙi ƴan uwa a bincike a kai, kamar yadda muka ce akan alhaku. To shi ma wannan mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na wato amfanar da halitta. Duk inda ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mu'jiza, to sai duk dabaran ɗan adam ta ƙare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa abbala ne abbalawa, bai taɓa wofintar da, kila ya ba da ma'ana, bai taɓa wofintar da ni'imomi na gaɓoɓi. Allah ya ba da hannu a yi noma, kawai ya ce a zauna ba za a yi noma ba, abinci ya sauko daga sama. Bal ma ya taɓa cewa ya ƙi yin haka dan kar a zama lalatattu ne. Ko? Ran da ya miƙa hannu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana sallah zai ciro wani abu, sai kuma suka ga ya dawo, suka ce menene ya rasu? Da har duniya ta nade ba za a daina ci ba, saboda abin aljanna ne. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, min nafad, ba da karewa, ba zai kare ba, abin da yake arzikin Allah ne. Sai dai ana ci suna nan huzmar su guda 1000, ana ku 1000 kuna ci 1000, bayan har gwadonsa ke sauka, me ake kiran abin, rida ɗinsa ke sauka daga kafaɗansa yana addu'a, bayan Allah ya riga yi mashi albishir ɗin nasara ba, kai bayan ma an riga an yi nasara. Sai sahabbai ne ke cewa ya Rasulullahi an riga an yi nasara a kansu ba, amma bai daina addu'a ba. Kwana yake yi yana shiryawa sojojin musulmi yanda za su yaƙi, kai ka tsaya a nan, kai ka tsaya a can, kai ka shi ku tsaya can. Wa idh gadawta min ahli ka tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Saboda haka duka wannan yana nuna mana kar mu yi tunanin wai mu al'umman musulmi mu gaskiya na tare da mu, saboda haka ko mun yi bacci ko mun yi aiki za mu zama maɗaukaka. Babu wannan a sunnan Allah ta kawo. Wannan ma shine zunubin fa ahlaknahum bi zunubihim. Ɗaya daga cikin zunubin ne ka bijire wa sunnan Allah ta kawo. Allah ya ce ga yanda yake son ai mu'amala da abu, kai ka ce ba za ka yi mu'amala da abin ta wannan ka'idar ta Allah ba. To bijire wa sunnar Allah ne. Wanda kuma ya bijire wa sunnar Allah ba abin da zai samu sai halaka, kamar yanda waɗannan al'ummu da suka gabata suka sami halaka saboda saɓansu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Har da kuma cikin bijirewa sunnar Allah kar ka ce a'a ana nufin zunubai ne. Na'am, zunubi ma yana ciki, domin ai idan aka baka mata ta halal ka je ka yi itida'i a ‘yar wasu, ai bijirewa ƙa'idan Allah ne a kan ko? Bijirewa tsarin da Allah ya aje. Idan aka baka hanyar da zaka sami dukiya ta halal, ka je ka yi itida'i akan hanya haramtacciya, shi ma bijirewa sunnan Allah ne. To bijirewa sunnan Allah na kan da bijirewa sunnan Allah na addini gaba ɗaya. Balma a tsarin rayuwa, daula ta fi saurin rushewa. Daula, ƙasa, civilization ya fi saurin rushewa idan aka bijirewa sunnonin Allah na ginin rayuwa.
Za a iya bijirewa sunnonin Allah na addini da civilization ta ci gaba da zama, amma ba za a bijirewa sunnonin Allah na kan civilization ya ci gaba ba. Ina fatan mun fahimta. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akhari, sannan kuma muka tayar da bayan mun halakar da su da zunubansu, kamar yadda muka ce zunubansu a duka kala biyu, zunubansu na abin da ya shafi bijirewa addini da abin da ya shafi bijirewa tsarin Allah. Dan bijirewa tsarin Allah ma fa bijirewa addini, shi ma bijirewa addini ne, dan shi ma sashin tsarin Allah ne a bi umarnin Allah subhanahu wataala a cikin kaun ɗinsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ina yawan faɗi kissan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ƙunshi duk abin da muke faɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ya faɗi ma zannuka bisnaini Allahu thalithu, shi ya faɗa ko kuma Allah ya gaya mashi illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana, la tahzan inna Allah ma'ana. So ya shi ya san wannan, shi yake faɗi ma Allah ya tabbatar da cewa ya faɗa. Amma ka duba shekara nawa ko wata nawa aka yi ana shirin wannan tafiya, kuma shiri munazzam muqannan mudaqqaq, a fita ba ta hanyar garin da za a ba, in an fita a fita ta wata hanya daban, bayan an fita ta wata hanya daban ana ɗan barin gari a samu mai kiwo yana kiwon dabbobi yan danya batar da sawunsu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan a je a zauna a kogon dutse kwana ɗaya biyu uku dan masu nema su nema su gaji, ba faɗan idan sun neman za su iya samun su ba ne. Masanan siyar duk sun gaya mana kisan Suraka ko yanda ya bi su zaton zai iya cin masu, ƙasa ta riƙa shanye shi. To haka dukansu inda za su yi ƙoƙarin haka ƙasan za ta yi musu. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki dukkan ƙa'idoji na tadbir. Da haka yan uwa musulmi, mentality ɗin aqliyar na cewa mu musulmai ne ko mu wasu zaɓaɓɓu ne, za ka zama zaɓaɓɓe ne a cikin abin da ya shafi sunnar Allah ta kan in kai mata biyayya. Ita wannan ƙa'idan ta kawai wa ya fi mata biyayya ne, wa ya fi kyautata mata. Kuma sannan don haka dole mu tashi, mu tashi. In ba mu tashi ba, Allah subhanahu wataala bai rubuta mana kaskanci ba, bai ce dole mu zama makaskanta ba. A'a, ya dai ce ne wanda ya yi aiki zai sami sakamakon aikinsa, ko musulmi ne ko mara addini ne ko mai bauta ma dutse. Wa an sha'ana min ba'dihim qarnan akhari, muka tashi muka tasar da wasu wato civilizations din, wasu al'ummun a bayansu. Waɗannan suka bijire, suka isa cikin fagawa, suka yi girman kai, suka nuna isa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawar da su, ya kawo wasu su kwafe makwafinsu. A yi haƙuri na tsawaita magana akan wannan, har yanzu kuma ina jin da abin da ya kamata a ce, kuma ga lokaci ya riske mu, don muna da tambayoyi da yawa ƙwarai. So a yi haƙuri, gobe ma tashi walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasu bi aydihim laqala alladhina kafaru hadha sihrun mubin. Ko wato ya ce mene matsayin auren matar da ta yi zina tsawon shekara guda? Allah ya kare, Allah ya kare. Sai daga baya ta gaya wa mijinta. Wannan wani irin kwama tala ne. Da dai in ta tuba ne sai ta tuba, Allah ya yafe mata, ta neman gafaran Allah. Dan Allah ya so sai ya gafarta mata. Allah ya kyauta. Wannan yana cewa mutum ne yana sallah a gurbin tasbihi sai ya karanta wasu ayoyin Qur'ani maimakon tasbihi. Yayi abin da ba shi yafi dacewa ba. Abin da yafi dacewa yayi tasbihi. Idan ya karanta Alqur'ani, ayoyin Qur'ani makruhi ne.
Wata yana nufin kama a wajen ruku'u da sujada, amma sallarsa ta yi, amma ba abin da ya fi kamata ba ke. Wana tambayan ya zai yi sallah a zaune saboda rashin lafiya. Shi sallah za ka yi shi ne gwargwadon abin da za ka iya. Idan za ka iya tsayawa, za ka tsaya. Idan za ka iya ruku'u, za ka yi ruku'u. Idan za ka iya sujada, za ka yi sujada. Don abin da ba za ka iya ba, Allah bai ɗaura maka ba. Saboda idan ba za ka yi a tsaye ba, sai a zaune, za ka yi sallanka a zaune. In za ka iya sujada, shi kenan sai ka yi sujada. In ba za ka iya ba, wajen ruku'u za ka ɗan duka kaɗan, wajen sujada za ka duka fiye da haka, wanda zai bambanta dukawar ruku'u da dukawar sujada. In ba za ka iya ba ma, sai a kwance za ka yi alajan bika. In ba za ka iya ba ma, sai da ishara a zuciya kawai za ka yi, za ka yi. Wato dai shi sallah, fattakullaha mastata'tu, gwargwadon abin da za ka iya yi shi za ka yi. Allah ya karɓa mana. Wani ya tambaya, mutum ne ake bin sa sallah na shekaru da yawa, in ya tashi biya zai yi. Shi kenan, kar dai ya bari sallan wannan ranar ta zama kaza'i, ya fara yin ta sai ya ta rama na wasu wanda suka gabata ɗin, amma ya fara yin na wannan ranar, kar ita ma ya maida ta ramuwa ɗin. Mutum ne yana da kuɗi kimansu ya kai a fidda zakka, amma ana bin sa bashi. Shin sai ya cire wanda ake bin sa kafin ya yi lissafin zakka? A dama mana, ai ba ya da kuɗi. Ai ba kuɗinsa ne ba, kuɗin da ke hannunsa. A taƙaice dai sai an cire bashi, sai an ware bashi, bashi ba kuɗinsa ba ne. Liman ne alolansa ta warware, sai ya jawo mamu wanda yake ya rasa raka'a ɗaya. To ai mai sauƙi ne, shikenan sai sauran mamun su jira wannan mustakhlaf ɗin, in suka ya taso sai ya masu ishara su zauna su jira su, sai ya tashi ya karo raka'a ɗaya, in ya tahi ya yi sallama sai su. Mutum ne ya yi wankan janaba kuma sai ya amfani da ragowar ruwan ya yi wankan sabulu. Ai wanka daban-daban ne, ba su da alaƙa da juna, ya yi mana. Wannan ya ce za a iya cire kamar ground rate daga cikin dukiya kafin a yi rabon gado. Idan ya zama due, ya zama wato kuɗin ya zama lokacin biyan shi ya yi, to za a cire, yana matsayin bashi ne shi. Wannan ya ce da Allah a yi kira ga hukuma ta duba yiwuwar mai da speed bumps a national mosque. To, wallahi dai ba mu san hikimansu na cirewa ba. Kila wato haƙurin musulmi yana da yawa ne, kila shi ya sa. Amma idan ba haka ba, irin abin da ake yi a wannan wajen ba kyau. A mafi ƙarancin abin da ya kamata al'ummar musulmi su samar da masu ba da hannu, in an ce ba za a iya sa fitillu ba saboda ba muktata na hanyoyi ba ne, to aƙalla a samar da masu ba da hannu in ba za a iya sa speed bumps ɗin ba, in ba za a iya sa alamomi da za a girmama ba. Domin in ka hau sama kaɗan, ka wuce masallaci kaɗan, hau sama kaɗan, za ka ga ba a cire na wajen ba, kuma akwai masu ba da hannu, ko an cire dai da masu ba da hannu ko? To nan ma dan abin da yake faruwan ba daɗi, za a ga mutane kamar da gayya in kana fitowa daga wannan gate ɗin, kamar da gayya suke ɗibo motoci a guje. Haka kuma shi ma ta wannan ta ɗaya gate ɗin na baya, kamar da gayya, kamar sai sun zo wajen gadon Sheraton ɗin nan suke ƙara gudu. To kaga dai akalla tun da waje ne na jama'a, kowa ya sani, ya kamata a yi wani abu akan wannan. Kuma na tabbata in aka sanar da hukumomin, ina sa ran za su yi a zatona. So ya kamata wanda ya kamata su magana. Tunda na san hukumar masallaci ta yi ta ƙoƙari, a abin ya fi ƙarfinta a wancan lokacin. To amma yanzu kila in aka ƙara ƙoƙari a iya dacewa. Amma dai lallai wanda za su iya sa baki ko wanda za su iya ba da gudunmawa domin hakan ya yiwu, gaskiya abin da ake buƙata ne.
Wannan yana tambayan ya ake cire zakan kuɗi naira. To, rubul ushri ko? Rubul ushri, wato kowace miliyan 1 sai ya cire mata 25,000, ya zama rubul ushri. Mutum ne suna yin ciniki, sai mai biya ya ce zai biya da dala, sai aka tambaya kuɗin dala aka ce 1,500, sai aka rage masa 100,000, aka ce ya kawo 1,400, aka rage masa 100 kenan ko, sai ya yarda. A taƙaice ya ci riba a haka. Ya ci riba biyu ne ko an ci riba biyu da shi, Allahu a'lam. Wannan cinikin bai yi ba. Wannan cinikin bai yi ba. In zai biya da dala, da dala zai biya. Inda dala aka yi alkawarin shi zai biya. Ba zai ci zai biya da dala sannan kuma a canza cinikin dala da naira, kuma ya biya da naira kuma a rage kuɗin a naira. Shi mu'amalan sarf mu'amala ce mai zaman kanta. Saboda in za a yi mu'amala da kuɗi, shi yasa kuɗi yana da wahalan sha'ani. Riba na sauran shigan shi da garar, wato garar ne malamai kan kira riba, wato garar na saurin shigan shi. Saboda haka kaga lokacin da aka ciniki ba a san ainihin nawa ba ne kenan aka yi ciniki akai. Dan haka dai in za a yi ciniki da dola, a yi ciniki da dola, ya ba da dola, ko da bayan nan zai sai dolan shi a wajen waɗanda ya ba su dola ɗin, wata ciniki ce sabuwa aka kulla. Amma ba a ce ya ce zai ba da dala kuma daga baya zo ba naira. Kaga shi ai kuɗi ma ba a mu'amala da shi sai hannu da hannu. Allah ya taimake mu. Wana tambayar hukuncin karanta insurance a musulunci a jami'a. A babu laifi, ai zai iya karantawa sai ya musuluntar da abin da ke cikin shi na abin da ya saba da addini. Don abin da ya saba da addini a ciki sai a addinantar da shi. Ai akwai attakafu na musulunci shi ma. Wato musulunci ma yana da irin nashi insurance. Saboda haka babu laifi musulmai su zama sabbakun a cikin karanta kowane abu wanda yake al'umma tana buƙata. Da yake ma dai matsayina a cikin wannan matsalan na saba faɗi shekara da shekaru. Nawa ne nisabin zakka? Gaskiya ban sani ba, amma ina jin zai kai wuraren naira miliyan 10 haka. Amma abin da yake faruwa dai, in ka san kuɗin gram na gold, to gram 84 da rabi, ko kuma ka ce 85, gram 85 ko nawa ya kama a naira, wannan kuɗin shine kuɗin zakka. Gram 84 da rabi ko 85 shine daidai dinari 20. Dinari 20 shine a nisabin zakka. Don haka duk wanda yake da wannan kuɗin mafi karanci, watan kuɗinsa ya kai wannan. Akwal suna da yawa, amma ni kaulin da na ɗauka a nan wajen, kaulin mazhabar da na tafi a kanta, idan ba sai wannan kuɗin ya shekara, idan ka fara kasuwanci da naira 500, naira 500 daga Ramadan ɗin, sai Allah ya ɗaukaka maka kuɗinka a Sha'aban, sai kuɗin ya juya ya koma naira miliyan 500, to in Ramadan ya zo zakkan miliyan 500 za ka fita. Ina fatan mun fahimta. Ba za ka ce ai wannan kuɗin su ba su shekara ba da na samu. Tun da fara kasuwancin ka da uwar kuɗin da ya Allah ya bunƙasa ya kai wannan ya shekara, to shi kenan za ka fitar da zakka idan shekaran ya zo. A saboda haka wani lokaci ya kamata a yi zakka, to shine wannan. Wato bayan shekara, mutane da yawa suna zakka a watan Ramadan, al'ada ce mai kyau saboda neman albarkan watan da sauran dalilai da ƙara haffafa wa al'ummar musulmi a cikin wannan lokacin. Amma dai shi zakka ana yin shi ne idan hauli ne. Wato zakka akwai zakkan da na shekara shekara ne, akwai zakkan da an samu za a fitar. A zakkan shekara shine zakkan kuɗi, zakkan urudu tijara, haka a zakkan dabbobi. Amma Zakkan noma da zakkan ma'adinai, su da an same su ake zakkan su, duk da a ma'adinai akwai kauli daban, amma dai kauli mafi shahara, da an same su ake zakkan su. Saboda haka ba za ka ce sai bayan shekara za ka yi ba. To amma dai da yake galiban an yi wannan tambayan ana magana akan zakkan hauliyat ne, watan abubuwan da sai shekara shekara ake masu zakka, to sai shekara. A ka'idan shari'a dama sai sa'i ya zo. Idan sa'i ya dan makara ko ya zo kafin lokacin da sati 2 ko wata ɗaya, ko ya ɗan jinkirta sati 2 ko wata ɗaya, to abin da ya zo ya tarar shi za a yi wa zakka. To amma dai wannan da ne lokacin da ake da sa'i ake aiken shi yake fitar da zakka. Yanzu tunda ba haka ba ne, za ka yi lissafin shekara ɗaya daidai, kuma shekara kamariya ba shamsiya ba. Daga lokacin da ta cika za ka fitar da zakka, haƙƙin zakka ya zama wajibi a kanka. Allah Ubangiji ya karɓa ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.